A cikin wannan lokaci na mulkinsa, shugaban ƙaramar hukumar Raɓa, Honorable Yusuf Muhammad, ya ɗauki nauyin aiwatar da muhimman ayyukan da suka shafi jama'a kai tsaye, tare da mayar da hankali kan inganta rayuwar al'umma a fannoni daban-daban. Wannan ya nuna jajircewa wajen ganin ƙaramar hukumar Raɓa ta ci gaba da ɗaukaka. Da farko, an samu gyara hanyoyi da dama ciki da wajen ƙaramar hukumar Raɓa, gina masallatai tare da taimaka ma waɗanda suka sami ibtila'in ambaliyar ruwa, samar ma 'yan gudun hijira da muhallan zama waɗanda suka rasa gidajensu, tare da bayar da tallafin abinci a gare su. Haka kuma shugaban ya mayar da hankali sosai kan fannin kiwon lafiya, inda aka gyara cibiyoyin lafiya, aka inganta kayan aiki, tare da tura ƙwararrun ma'aikatan lafiya domin kula da al'umma. Haka zalika, a ɓangaren na ilimi, shugaban bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya gudanar da muhimman gyare-gyare domin inganta harkar ilimi a ƙaramar hukumar.
Wanda yawa wanda ta kawo kamar sashen ilimi, wannan lafiya, wannan ainihin empowerment na matasa, haska gari da wuta da dai sauransu. Kuma kamar mun kawo su ci gaba na game da ayyuka da muka yi a ainihin mazaɓu 11 da ke gare mu. Misali, mun yi ayyuka a garin Raɓa ita kanta, mun yi ayyuka a garin Rara, mun yi ayyuka a garin Ganye, sannan mun yi ayyuka a sauran garuruwa irin su Kujera, Dogon Birni, Gidan Bore, Kuriya da Tsakuwa da Gandidi. Na farko dai akwai harkar ilimi wanda yake matasanmu akasari abin da suka saba da shi tafiya nema, business. Amma mun ga cewa in za ka je neman ainihin kuɗi, ya kamata a ce kana da ilimi wanda zai guiding naka har da za ka je kasuwanci. Saboda haka gaskiya mun samo ma yara admission a various institutions wanda suna can suna karatu a halin yanzu, kamar university, College of Education, Polytechnic da wata makaranta da Wurno College of Agriculture. Akwai ma wasu wanda suka fita irin zuwa Kano da sauran. Baya ga chairman, akwai ainihin kansiloli wanda muke da su, wanda su ne wakilan mu a mazaɓu. Suna kawo mana ƙorafe na ainihin mutane wanda ke wurin su ta hanyar su ake samun ainihin information na ainihin buƙatun mutane na mazaɓu. Da gaskiya babban ƙalubalen mu shi ne harkar tsaro, amma a halin yanzu gaskiya abin ya yi dama sosai sosai, wajen kashi 80 yanzu muna mun samu kwanciyar hankali. Wannan kuma ya samu nasaba ne daga irin ainihin ita jiha da ta yunƙuro na taimaka mana da kuɗaɗe da za mu sayi ma security mai da sauran masu taimaka mana irin na sa kai da gare mu. A gaskiya abin ya yi sauƙi ƙwarai da gaske. Ban ce babu ƙalubale ba, na ce maki an samu dama sosai. A misali, ya kai 80%. Na farko dai state, so gwamnatin jiha ta ƙirƙiro da sabon aikin shi Daga mataki na ƙasa, wato dole ne sai hakimin shiya ya samu ya tabbatar da cewa wannan gari kaza ne. Daga nan sai a ainihin uban ƙasa shi ma ya samu hannu cewa lallai ya tabbatar da wannan ɗan local government ne. Baya ga haka nan mu kuma muka zo a muna sai mun namu bincike, tabbatar da cewa wane ɗan wane ne, kuma wane nan mun san shi. Ko da ko yaron nan ba cikin gari, ba cikin Raɓa yake zaune ba, saboda muna samun ainihin waɗanda 'yan Raɓa ne suna zaune wasu wurare. Amma duka sai mun bincike mun gano ainihin 'yan Raɓa ne kahin mu ba da dama a ba su indigenship. Kuma indigenship ɗin ga tana ɗauke da sa hannun shugaban ƙaramar hukumar mulki da sakatarensa, sannan kuma sai permanent secretary na careers ya sa mata hannu. Kai, ai ci gaban da ya kawo bai kowa ƙirguwa. Ko wanda a ɗan adawa, in dai ba ƙiyayya ya sa ba, ya san da cewa an samu ci gaba bisa ga inda aka fito. An yi gyaran tituna, ga ruwan sha, ga wasu abubuwa, ababen more rayuwa. Wanda duk ya shigo Sokoto ya san da cewa an samu canji, ya san da cewa gwamna Ahmad Aliyu ya yi aiki sosai da sosai. Sun ga irin ayyukan da ya yi, sun ga ci gaban da ya kawo Sokoto. Ya ma ƙirƙiro da wani abu wanda ba taɓa yi ba na IGR, Internal Generated Revenue, wanda yake an daɗe ba a yi wannan. Ya kawo ci gaba ga harkokin lafiya. Ga yanayin yanzu asibitai da ko da muka taho asibitai nan sun lalace, suna yanzu ana ta renovating nasu. An kawo magunguna, an kawo abubuwa kamar irin su na'urorin na ajiyar sanyi da magunguna da ba su son zafi. Ga su nan duk asibiti, ga su nan kana gani. Su saboda rashin wurin da aka samu baya-baya. Gaskiya local government ta samu musu matsugunai da wuraren Raɓa da Kurya da Garki. Su ne wuraren da muke da ainihin 'yan gudun hijira. Saboda haka an sa musu wurare, especially a Garki, sun samu an gina musu gidaje, gidaje na zamani wanda suke ciki. Ana ba su magani, ana malaman lafiya suna zagaya wurare wanda ke da buƙatar taimako na lafiya suna musu. Haka kuma misali a Raɓa, inda waɗansu suna zaune cikin gidajen mutane waɗanda mutanen mu da yake suna da karimci, sun zo sun tarbe su, wanda adda gida empty ba kowa ciki an ba su sun zauna, kuma an ɗan musu zagaye yadda suke wajen matsuguni inda suka kewaya tare da iyalinsu. Sannan bugu da ƙari, mai girma gwamna tare da haɗin kan mutanen ADP, mun rerawa an za a gina mana gidaje 100 ga 'yan gudun hijira, wanda yake sun zo sun duba wurare guda uku, sun ɗebi ƙasa, sun auna, sun gani inda ake a gina shi, kuma result ya hito. Yanzu za su ci gaba da ainihin gina abin da ma tsaye su, saboda akwai har yanzu akwai amfanin gona cikin hilayen. Saboda haka ba da daɗewa ba za a zo a gina mana waɗannan.
Daga ƙarshe, Honorable Yusuf Muhammad Rabah ya yi jinjina ga mai girma gwamnan jihar Sokoto kan irin haɗin kai da goyon bayan da yake ba su wajen aiwatar da muhimman ayyuka ga al'ummar Rabah. Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.